Assalamu alaikum, za ku saurari wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yakub. A yi sauraro lafiya.
Allah ya ce to yayin da kaga jama'a na zuwa suna ta shigowa musuluncin nan, to fasabbihu bihamdi rabbika, yi tasbihi da godewa Ubangijinka, wastaghfiru, kai ta neman tuba, innahu
Innahu kana tawwaba.
Innahu kana tawwaba, Allah ya tabbata mai yawan karɓar tuba ne. Eh, kaga wannan sura ita ce ta ƙarshe, amma sai ta rufe mana da tuba dan a nuna mana ƙofar tuba na nan a buɗe, ƙofa ce na tana buɗe, ƙofar Allah buɗe take ga mai tambaya. Ba za a rufe ƙofar tuba ba sai ran da kaga rana daga yamma. Allah ba za mu ga haka ba. Yanzu sa jama'a sai mu kama istighfari. Innahu kana tawwaba. Yayin da aka ce in yaga haka kuma aka ce za da nasrullahi wal fatahu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan, in kaga haka to ajalinka ne ya zo. Fasabbihu bihamdi rabbika, yi tasbihi da gojewa Ubangijinka, kai ta tuban tuba. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama ba'ad nuzul hadhihi sura, bayan wannan sura ta sako, kusur yana yawaita min qawli faɗin subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Annabi sai yake faɗin wannan a kullum, subhanallahi wa bihamdihi astaghfirullah wa atubu ilayhi. Yayin da ko kai yanzu wannan ayar fa tana nuni da yawa, kaga nan da nan buɗi ya zo maka, an sai mota an kuma canja wata, an sai gida an sai wani, an sai fili an sai gona, kana ta abubuwa man mamaki a gurguje, to tafiya ce ta taho. Ba mamaki wannan sararin barinsa za ka yi. A Allah malam, kaga abubuwa malam tahowa suke malam kamar abin nan, to ba mamaki tafiya ta zo. Fasabbihu bihamdi rabbika, sai ka dage da yin sadaka da zakka da
Kar dai ku manta, kuna sauraron wannan karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Malam Yaƙub Ismail Kano. A ci gaba da saurare lafiya.
Aikin alheri maza ka sai aljanna da wannan abu. Wastaghfiru innahu kana tawwaba. To Allah ka gafarta mana.
Suratul Haqqati makkiyatun wa haya khamsu ayat. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Suratul Hadab ko suratul Masad ko suratul Tabbat. Makiya ce, tana da ayoyi guda biyar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan kuma aya za ta ba mu wani labari ne lokacin da wata aya ta sako manzon Allah, da Allah ya ce masa wa anzir ashiratakal aqrabin, kai wa danginka wa'azi. In za ka yi wa'azi fara ta gida, ko ka wa'azanci kanka, kai ya zamanto kana faɗa mutane kai ba ka yi. Wannan babban al'amari ne. Kar ka zama a tamuruna nasu bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. Wani mutum ya ce, wani malami ya ce aya uku ya gani a Qur'ani ya ga ba zai iya yin wa'azi ba. Allah ya ce lima taquluna ma la taf'aluna kabura maqatan indallahi. Me yasa kuke faɗin abin da ku ba ku aikatawa? Ya ga wata aya kuma da Allah ke faɗa Annabi Shu'aibu ko ya ce ma uridu an nukhalifakum ila ma anhaakum anhu in uridu illa al-islaha mastata'tu. Yace ba ina faɗin saɓanin abin da nake gaya muku ba ne, ni ne ce ku yi ni bana yi, ni ne ce kar ku yi ni na je na yi. Kaga abu ya mama a ce kar ai abu kai ka je ka yi, ka ce ai kai ba ka yi, to wannan shine abin tsoro na ruku kenan. Yasa akwai hadisan Annabi da suke tsoratarwa dangane da mai yin nasiha cikin al'umma. Farko sai ka wa'azanci kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi ya ce za a zo da wani mutum ranar alkiyama, yadda kaga in ka je inda ake ga irin mazar kwaila take, ai kaga doki ne yake rawa yana zagayawa, to haka mala'iku za su kamo wani su jijjiga shi ya kewaya ya kewaya, sai a killa shi cikin wuta, kayan ciki sai su dare, ya je yana kewayawa, yan wuta sai su gani sai su gane su ce a ba kai ne kake ce mana ba kyau ba kyau ba za mu zo nan kuma yaya kai ka zo? Sai ce ai abin da nace ku yi ba na yi, abin da nake cewa kar ku yi ina yi. To wannan ne yasa ya shiga wuta. Allah ka kiyashe mu. Kuma Annabi ya ce ai mutum uku sai sun gaba da gaba ranar alkiyama su da ubangijinsu. Annabi ya ce farko malami, malami Wanda zai faɗa i faɗa i faɗa a sai baya yi, sai ran kiyama Allah ya ce kayi kaza, kayi ƙoƙari, dan wa kai? Ya ce Allah dan kai na yi. Ya ce a ba dan ni kai ba, kai ne dan ka samu kuɗi, kai ne dan ka tara jama'a, kai ne dan neman ɗaukaka, kai ne dan neman suna, kai ne dan a ce ka iya. Tunda suka yabe ka sun biya ka a can. A kama shi a kai wuta. Sai a zo da mayaƙi wanda ya fita filin daga, jarumi mai ƙoƙari, ya kashe, ya ƙoƙari. Dan kiyama Allah ya tambaye dan wa kai? Ya ce dan kai na yi. Allah ya ce a'a, kai ne dan a kira ka jarumi, kai ne dan ka gwada ƙoƙarinka, ana baka barka, wannan ce ta iba kana nuna jarumta ga mutane, zuciyar ba ikilasi, ba dan ni kai ba. Ana faɗa shi ne ya san haka ne. Sai Allah ya ce ai sun yabe ka, sun biya ka, a kai shi wuta. To haka sai a zo da mai wadata wadda ya ta ƙoƙari, ya gina masallatai, ya yi kaza, ya yi kaza, amma shi ba iya ne domin Allah ba, yaban nan ne yake ibansa, yane ne dan a ce ba ka masa, yane ne dan a ce ya iya, yane ne domin riya. Ran kiyama Allah ya tambaye shi, na tara ma dukiya, na baka makullin. Allah ce a kai ne dan a yabe ka, kai ne dan a ce kana da ƙoƙari, kai ne dan a kaza, ba kai domin na ba, saboda haka ba lada. Yasa duk abin da za a yi domin Allah, shi Allah ba ya rena abin da ka bashi. In duk duniyar ta wace dama, mu din nawaye. To amma sai ya ce wanda duk ya bayar kama salli sumbulatin mi'ata habba, ko ba ka Allah ce ba, masalin lazina yunfiquna amwalahum. To wanda zai ciyar ya ciyar domin Allah kenan, fi sabilillah, kama salli habba nan ba tasaba a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. In ciyarwa ne ya ce in ka ba da kwandala ɗaya sai mai ta bakwai, ya mai ta 700, ya mai ta 7,000. Kai kare ya ce ra'ifa liman shawu, ya ce kawai ga aljanna shiga. Kaga ba dan aikin ka ba ne wannan, falala ce irin ta Allah. To yasa me za a yi? Jihadin ne za a yi, a yi domin Allah. Jihadi fa ba wai an je zub da jini, musulunci ba wai wannan yake kira akai ba. Hatta wannan abin da muke ai jihadi ne. To in mun yi domin Allah sai Allah ya ba da lada. Haka ciyarwa an kai domin Allah, Allah sai ya ba da lada. Allah dai na jan hankalin bayi, yana ƙaunar mu, mu sa ikilasi, mu je ya ƙara ba mu wani abu. Saboda haka manzala sallallahu alaihi wasallam sai zo tara da iji an ce ayi wani gida wa'azi, sai annabi ya kira mutanensa. Akwai hadisi lamma da annabi sallallahu alaihi wasallam qaumuhu wa qala inni nazirun lakum bayna yaday azabin shadid. Ice ni ne gargaɗi ne tsakaninku, gaba gare ni akwai azaba mai tsanani ga duk wanda bai amsa kiran da na zo da shi ba. Annabi ya faɗi wannan. Bayan dutsen nan ya hau na bayan gida, ya kira ya ce ya banu kaza, ya banu kaza, ya banu asafar, suka taru. To bayan ya faɗi wannan ya ce wadda duk bai da ba akwai azaba, shi mai gargaɗi ne, annabi ne. Faqala ammuhu Abu Lahab, wan mahaifi ne fa, ga da miƙe kawai sai ya faɗi magana mummuna ga manzon Allah wacce ta yi ƙarfi, ya ce taballaka alihaza da autana. Magana ta girma kenan, magana ta girma. To yayin da wannan ya faru shine Allah ya ce to bari in karɓa in gaya masa ne. Maimakon a ce kul gaya musu kaza, kamar da aka ce kul ya ayyuhal kafirun, kul gaya musu huwallahu ahadun, ko eh ka ce musu Allah ɗaya ne. Sai wannan Allah ya ce ban da shi in gaya masa. Ka san annabi malam aka nuna farkon rayuwa ai an wahala, eh an haɗu da abubuwa, domin Abu Lahabin nan kun ga wani mahaifi ne, akwai dangantaka kwakwara ga jini. Kaga wannan ya nuna addini na wanda ya yi ne, wadda hatta 'ya'yan annabi da Ruqayya da Ummul Kulsum ɗin mutum. Shi ne Allah zai ba mu labari. Bismillahir Rahmanir Rahim.
تبت يدا أبي لهب وتب.
Allah ya ce tabbat kasarat, ta taɓe. Wane ne ta taɓe? Ya ce ya da Abi Lahabin, hannayen Abi Lahabi ta yi asara. Wataba kasarahu, kai kulluhu dukkansa ya yi asara. Abin da yasa aka ce ya da hannaye sun laɓi sun hallaka, saboda duk mafi aikin ɗan adam da hannu yake yi, komai da hannu muke karɓa da bayarwa da me ake yi. Ka gani ko ibada ce, ba zancen sabo ma tukun, ibadar ma da hannu kake. Yanzu ka zo za ka yi sallah, da me za a yi tsarki? Shi hannun da me ake wanke shi? Da me ake wanke fuska? Shafar kai da me ake? Wanke kafafa hannu ne dai. Ta da iqama, ruku, sujjada, in za a ɗago duk sai hannu ya sa haki.
Kai yanzu gurin karatun nan ka tako ka zo da hannu ka zo, ba kafa ce ke taka ba, hannu ne ke taimaka mata. In kana tafi sai ka ga hannayenka na rido haka suna jijjigawa. To su suke agaza maka, sai kai mil 5 baka gaji ba. To makale suka yi shiru ka riƙa tafiya sai ka ji ka gaji. To ko ina hannu sai ya kai wani abu nasa, yasa Allah ya amjashi hannu. Noma za ka yi da hannu ne, ilimi ne, rubuce-rubuce hannu ne dai. Yace tabbat yada abi lahab, kasarat yada abi lahab, hannayensa sun taɓe. Kai wa tabba kulluhu, eh, addu'a ce ta hallaka, dukkan sai yayi hasara.
ما أغنى عنه ماله وما كسب.
To bayan an faɗa mar wannan an ce wai ya taɓe, faƙala sai ce in kana ma ya ƙulu bina aki, in abin da ɗan ɗan uwan nan na yake faɗa gaskiya ne, hakan gaskiya ne, fa inni aftadi minhu bi mali, zan fanshi kaina kwa da dukiya. Eh, kaji mana wa waladi da aya, to bai san masa amfani ba can. Allah ya ce ma aganat ko ma agana anhu maluhu wa ma kasaba, dukiya ba za ta yi amfani da ya tsururuta ba, haka ‘ya'yan ma ba za su amfanar ba.
سيصلى نارا ذات لهب.
Da sannu za a shigar da shi wuta ma'abuciya harasa mai harshe.
وامرأته حمالة الحطب.
Wa mar'atuhu, matarsa kenan, adafin alarami da ya sala kenan. Eh, wa mar'atuhu, matarsa Ummu Qabiha ko Ummu Jamila. Kaji mala, duk da sun yi da manzan Allah riba kan riba, saboda tankar iyaye suke. Wannan ba ta da kirki, yasa Allah ce hammalatul hatibi, tana kakkafa kaya a kafar a hanyar da annabi zai wuce, tana sa tana jajjefo kaya a hanyar annabi da zai bi. Ba ta ƙaunar annabi. Wata ran ta taho za ta wuce ta jikin Ka'ab, sai ta ga Abubakar na zaune shi da wasu sahabbai, sai take tambayar annabi, kuma ga annaban a tsakaninsa, Allah ya hana ta gaishi, Allah bai yadda ba. Baka ji ya ce ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban masaturan. Ya take ce aina sahibuka ya Abubakar? Eh, ina abokin naka ya Abubakar? So take ta ga annabi ta wani rashin kirkin, kuma Allah ya hana ta gan shi. Ta taho tana waƙi tana muzammuman abaina wa dinuhu qalaina wa amruhu asaina. Ba ta da kirki. Wa mar'atuhu hammalatul hadabi, eh, ko mai gulma, ta daunan ta kai nan, ta daunan ta kai nan. Allah ka kiyashe mu.
في جيدها حبل من مسد.
Fi jidha unqaha, a cikin wuyanta hablun za ku ganta da igiya min masadin ta wuta. Igiyar kaba za a ganta da wuta ran alkiyama za a ganta, siffata kenan, za a kora ta jahannama.
سورة الإخلاص مكية وهي 4 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar. Suratul Ikhlasi, duk wata sura ya ce sura kaza sai kaga kalmar ita ko aka ce suratul Ikhlasi, sifatur rahmani kenan. Eh, in ba Fatiha ba duk Qur'ani ba kamar qul huwallahu. A ayoyi ko babu kamar ayatul kursi. Qul huwallahu ba? Eh, akwai hadisin annabi. Sahabbai suka yi tafiya sariya, yaƙi ne annabi ya tura su, sai ya naɗa musu shugaba. Ya ce wani kai ne shugaba. Ka san annabi ya ce ko ku uku za ku yi tafiya, ɗayan ku ya zama shugaba, in ji manzon Allah. Ya za ga ƙasar ku da shugaba, unguwar ku da shugaba, kasuwa da shugaba, a gidanka kai ne, kai ma kai ne shugaba. Idan gidan ba a ma biyayya, gida zai daɗi? To in an ce wannan shugaba ne kuma biyayya. Eh, saboda haka idan ya zo zai masa sallah sai ya karanta Fatiha, sai ya karanta kul huwallahu, sai ya ja wata sura. Sai suka yi taro suka ce to mu ba mu hana ka ba, idan ka ja Fatiha ka ja kul huwallahu kai ruku'u, ko kuma in ka ja Fatiha ka duba wata sura ka ja, amma ba sai ka kawo sura biyu ba bayan Fatiha. Sai in ni ne zan sallah haka zan dinga yi, in kuma za ku fidda ni ku naɗa wani zan bi shi sallah. Suka ce to ai kai annabi ya ce mu bi sallah, su kuma ga biyayya bayan Allah. Da aka dawo sai aka kawo karasa gaban manzon Allah. Shine annabi yake cewa dan me yasa kake aikatawa kai? Yace ni saboda kaunata da kul huwallahu santa nake yi. Annabi yake hubuka iyaha da kalkal janna, sanka da kul huwallahu ya shigar da kai aljanna, ya zama dan aljanna.
Qur'ani mala ka ji sura ɗaya in ka riƙe ta ishe ka. Yasa in ka walakanta harafi ɗaya a Qur'ani sai mutum ya hallaka. Yasa Qur'ani farko da gefe duk gaba ɗaya abu ɗaya ne. Saboda haka wannan sura tana da girma. Yasa ake karanta ta ma akan lada Allah ya bai matattu, saboda tana daidai ɗaya bisa uku na Alƙur'ani. To saboda haka Allah ya ce mu zo ga suratul Ikhlasi, tana da aya guda huɗu, Makkiya ce. Kafirai ne suka zo suka ce annabi ya siffata musu Allah. Allahn su akwai na tagulla, akwai na azurfa, akwai na dinare, akwai na ƙere-ƙere. To suke tambayar annabi yaya Allahnsa yake. Sai Allah ya ce ka gaya musu.
قل هو الله أحد.
Ka ji mala. Sa'an annabi sallallahu alaihi wasallam an rabbihi fa nazala qul huwallahu ahad. Kan ce musu Allah ɗaya ne, ma wahid ba, ahad. Allah ɗaya ɗaya ne, ba shi da wani sai shi. Allah ɗaya ne abin bautawa da gaskiya.
الله الصمد.
Allahu samadu, abin nufi da buƙata, al-maqsudu fil hawaij ala dawami, yas'aluhu man fi samawati wal ard. Kowa da kowa a gurin sa yake nema. Allah ba mu lafiya, Allah ba mu kuɗi, Allah ba remu, Allah yi mana kaza. Kullun aikin bayarwa kuma yake, shi baya gajiya. Dan adam ne baya son roko. Kullun ka zo, yau ka zo, in kana naci wata rahe ka je na cewa ku leka, ko riƙa lekuwa ta windo, ku ce ba na nan, ku ce na shiga wanka, ya fara gajiya. Shi ku Allah sai ki muna nace dai kalka wa kasu babu malakatu wahidu, rabu da halittu tun karu ƙofar Allah. Eh, ai ta addu'a ana nema. Allah na san mu nana ce, yana son me naci. Mu nemi taimakon Allah ƴan uwa. Allah ka taimaka mana addu'a. Mu ta kiransa, shi kuma ya ce zai amsa, ya yi alkawari ce ujibu da'awata da'i za da ani, ina amsa mai kira lokacin da ya kira na. Sai dai addu'a tana da sharuɗa da yawa wanda mutane yanzu ba su cika bin wannan sharuɗan ba. Eh, ba su cika bi ba. Farko dai sharaɗin amsa addu'a yana daga cin halak. Ta ji mala, domin akwai hadisi ko? Eh, inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina. Allah ya umarci mumine da abin da ya umarci manzanni da shi. Abin da aka ce bayan Allah su manya manyan wancan, kuma mabiyan su mumine caca akai kai irin wannan. Yace ya ayyuhar rasulu kulu min at-tayyibati wa amalu saliha, ku ci daga daɗaɗa kuma ku yi aiki mai kyau, inni bima ta'maluna basir. Kaga sai hadisin annabi kuma ya ambaci wani dogon hadisi ko sun mara zakar rajul, sannan ya ambaci wani namiji ya ɗilu safar wanda yake dogon tafiya. Kaga wannan hadisin yana jan hankalin mu ne akan ya nuna mana matakan da ake amsa addu'ar bawa. Da aka ce ya ɗilu safar yana dogon tafiya, matafi, annabi ya ce addu'ar matafi karɓaɓɓiya ce. To shi gashi yana dogon tafiya, a sha'asa a gabara, gashi da ƙura a jikinsa, sumarsa ta tukunkune bai taje ta ba. Kaga wannan shi ma alama ce ta a amsa addu'ar mai damuwa. Amma yujibul murtarra idza da'aw wa yakashifu su'a. In ka shiga bakin ciki ka koma Allah zai amsa maka. Ya muddu yadayhi ila sama, kuma mu kalle shi fa ya daga hannayensa sama. Shi ma daga hannu yana daga cikin amsa ma addu'a. Ka daga hannu, bayan ya daga hannu yana ya rab, ya rab, ya Ubangiji, yana amsa ma ba ne ko ya ce wajibu da'awatar da'i iza da'ani. Sai dai me? Wa mad'amuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa guziya bil harami, fa anna yustajabu lahu. Sai dai ya zama cewa abincinsa haram, suturarsa haram, da ya za a amsa masa? To cin halak iya daga cikin addu'a amsa addu'ar bawa. Yasa Allah ya tsarkake mana abincinmu, Allah ya ba mu ikon neman halali, Allah ya amsa roƙon da muke masa.
لم يلد ولم يولد.
Lam yalid, bai haifa ba, wa lam yulad, ba haife shi ba, walam takun lahu sahiba, shi Allah shi kadai ne.
ولم يكن له كفوا أحد.
Kaji mala, walam yakul lahu kufuwan ahadun fi sifatihi wa af'alihi wa asma'ihi. Allah ba da kini a sunayensa, a kamanninsa, a aikinsa. Laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Na'am.
سورة الفلق مدنية وهي خمس آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allahu akbar.
To ga suratul falaq. Suratul falaq. Qur'ani yana da sura 114, wannan ta 113 kenan. To wannan sura za ta nuna mana masu yadda aka yi wa annabi sihiri. Wannan ya nuna sihiri gaskiya ne, sai dai kar ka ba shi tasiri, amma ka nemi taimakon Allah. Dan Allah ce wa taba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihira. To sihiri gaskiya kuma masu yinsa sun cika duniya. Annabi an masammu an sihiri. Shi sammu kamar abin da zaka ci a gora ne, a fara ne, a me, a ma wata tsiya a hada ka ci ta zama guba. To annabi an mar wannan lokacin da ya je yaƙin Haibar ya dawo, mace ce ma ta dafa nama ya gyaru, ta zo ta ce wannan dabara ce aka ware maka ka taba. Ashe duk wanda ya ci naman nan in ba nabiyi ba ne to sai dai akwan alahira. To annabi da kyauta ne, tunda kyauta ne zai ci, da sadaka ne ba zai ci ba. Ya kira sahabbai za a ci, sahabin da ya fara haɗiya ana ce masa Bishiru, take ya mutu a wajen. Shi ma annabi ya riga ya ci, take kamar nan annabi suka canja. Dan wannan abu sai da ya bi annabi har jinyar ajali. Dan akwai lalatar da in aka shirya ta sai ta shekara 30 a jikinka. Makiya ba kyau malam. Annabi ya ce a kira gyatuma, ta zo, tsohuwa ya kika haka? Ta ce ai burina bai cika ba, na yi dan ka mutu, ka hana mu sakiya, ka buwayi mazajenmu. Aka ce alaihi salatu wassalam bai mata komai ba, saboda shi Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. In kai ne yaya? To kuma an wa annabi sihiri, shi kuma wanda ya masa Labidi ne bina a sama daga Bani Zurekin yake, ya je ya kulle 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 11, ya kira ƴaƴansa mata suke tufa tufun su kulle. Yasa za mu ji a gaba Allah ya ce min sharrin nafasati fil uqad. An nafasati mace kenan, ƴaƴansa mata ya tara suka taya shi sihiri. Yasa a shari'a mai sihiri ma sare shi ake ko? Duk cewa wasu malaman sun ce koyon sihiri wai ja'izi ne, domin in mai takawa ne yayi wani sihiri in an yi dole sai kai ilimin su zai warwaru. In aka kulla wata tsiyar ga hidan ku suna sun cika duniya da masu jefe jefe. Rana ta yi ja za ta fito, ta yi ja za ta faɗi, ta tsaya sha biyun dare, su buga nan su fidda sunayenka, an tafi kabo kwaɗo, sun nemi kadangare, sun tafi mahauta, sun tafi bakin ruwa, cikin dare ya sa bakin kaya, aikin kenan. Allah kare mu daga shirin halitta. To wannan ya tabbatar mana cewa lalle ne mu nemi tsari daga Ubangijinmu. To Allah ka kare mu daga sharrin halitta gaba ɗaya. To shi wannan shi ma shi wa annabi sihiri. Ya je ya binne a wata rijiya a Madina ana kiranta Bi'ir Zarwan. Sai maga ma'aiki ba lafiya. Sai annabi bai yi abu ba sai yake ganin yayi abu. Yayi abin sai yake ganin bai yi ba. Hadisi ne na annabi. Akwai ruwayar Ibn Abbas mako marar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marran shadida. Fa atahu malakani fa qa'ada ahaduhuma inda ra'sihi wal akhar inda rijlaihi. Fa qala alladhi inda rijlaihi lilladhi inda ra'sihi ma tara? Fa qala dif. Fa qala wa ma dif? Qala sihru. Qala wa man sahara? Fa qala Labid bin A'sama al-Yahudi. Qala aina huwa? Qala fi bi'r Zarwan, fi bi'r ali fulan kenan ta hada sakara. Kaji a inda ya je ya danne ma ƙarƙashin wani kamfan dutse ya je ya binne. Dan Aisha ta ce manzo Allah dare ikon bai bacci ba, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a. Can asuba sai bacci ya samu ma'aiki. Yana bacci sai ya mafarki, mafarkin annabawa ko wahayi ne. Ga Jibrilu ga Mika'ilu suka yi masa sallama. Me ya same shi? Sihiri a kamar waye mar kaza kaza, a ina aka sa gashi. Annabi ya farka ya ce wa Aisha abin nan da ya dame ni Allah ya bani fatawa a kansa. Aka je aka tadda ruwan rijiyar da kasan lalle, da kasan an kaɗa lalle. Dibinan ma da ake jan ruwan abe dibino, dibinan dukkan su ya canja. Annabi ya umarni aka binne rijiyar. Wani kaulin kuma cewa an ɗauko in an karanta qul a'udhu bi rabbil falaq sai kulli warware. Min aljinnati wan nas kulli shaɗe sun warware. Dan ayar za ka ga a aya 5 ga aya 6. To dai Allah ka kare mu daga sharrin halitta. Yasa mutum ya zauna kara zubi bai dace ba. Kai ta neman dafa'i, a nemi kariya. Dan in ka zauna lafiya komai daɗi a duniya. Eh, kamar ko ma masu cewa ai jalabi, domin in Allah ya barka ka zauna lafiya, ko abu kake samu aka hana ka jin daɗi, me ya amfanin samun? In kaɗan ne ya albarka ka zauna lafiya, abu ya yi amfani. Ta Allah ka kare mu. To shine Qur'ani yake mu zo ga suratul Falaq, tana da aya 5, madaniya. Bismillahir rahmanir rahim.
قل أعوذ برب الفلق.
Qul a'udhu bi rabbil falaq.
Ce ka nemi tsari da ubangijin falak, asubu kenan, mai janye duhun dare ikawo hasken asuba, shine alfalak. Wasu malaman suka ce a'udhu bi rabbil falak, alfalku ɗin nan wani daki ne a jahannama, duk da aka buɗe shi duk ɗan jahannama sai ya dirka ihu, sai ya ƙara saboda bala'i ya shigo. Allah ka kiyashe mu. Ka ce ka nemi tsari daga ubangijin falak mai janye duhun dare ya kawo haske.
من شر ما خلق.
Kana neman kariya daga sharrin ma khalaqa, abin da duk ya halitta, min alhayawani almukallafa wa ghairi mukallafa wal jumadi kasam wa gais wa ghairi zalik. Abin duk da yake na dabbobi wanda aka kallafa musu da wanda ba a kallafa ba, da masu furici da wanda ba sa furicin, da masu yawo da jan ciki da wanda suke yawo da kafa biyu da masu yawo da kafa da yawa, duk ka nemi tsari. Tun da aka ce min sharri ma khalaqa, dukkan halitta ai ta shigo. Domin halittar ai kala kala ce. A halittar Ubangiji akwai alheri tsantsa kamar annabawa, kamar mala'iku, akwai sharri tsantsa kamar jahannama, kamar iblis, akwai kuma wanda ya haɗa guda biyu, rabi alheri rabi sharri, su suka fi yawa ga sunan. Wataran a ji daɗin kotarin yan tsiyar ka su motsa, ko ba haka ba ne? To Allah ta'ala ya ce kana neman tsari min sharri ma khalaqa, Allah muna neman tsari daga sharrin abin da ka halitta.
ومن شر غاسق إذا وقب.
Mun nemi tsari daga sharrin gasikin iza wa qaba, allaili kenan iza azalama, awul kamar iza gaba, dare lokacin da ya duhu, ko wata lokacin da ya buya. In wata yayi haske yayi haske, to da ya ɓuye musu su shigo duniya. Yasa akwai hadisi annabi na zaune da Aisha, wata yayi haske sai ya nuna mata ya ce ya Aisha ista'izi min sharri haza, ki nemi kariya daga sharrin wannan. Ya nuna mata wata, ya ce haza gasikin iza wa qaba. Wato idan yi hasken nan to da ya ɓuye musu su shigo. Yasa ba a son mu kwanta bacci haka kawai. In za mu kwanta mai alwala, mun farka mai addu'a, da asuba mai addu'a, mu riƙa kuma bacci da alwala. Da wani yanzu ya kunna rediyo ya kwanta sai da asuba zai kashe, ya manta. Ya kamata kar ka kwanta haka kawai. A dinga addu'a. Abin sha za a yi, ci za a yi, kariya, saboda yanzu masu guba sun yawa, marasa san alkhairi sun yawaita. Allah ka kare mu.
ومن شر النفاثات في العقد.
Da mai sharrin mai tofi lokacin da zai tofi a jikin allura ne, a jikin menene, duk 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 ya tofa, ya kulla kaza wane, ya kulla harkar wane, ya kulla azzakarin wane, ya kulla kaza, suna nan masu kamar yadda Labidi ya kulli ya tattofa. Allah ya ce kana muna neman tsari daga sharrin annafafat, a sawahir kenan, masu tofi, shi ne sihiri, fil uqadi, a cikin kulle kulle.
ومن شر حاسد إذا حسد.
Da muna neman kariya daga sharrin mai hasada iza hasada, sanda zai bayyana hasadar tasa. Hasada kaga da aka ce mai sharri ma kalaka, ai kowa ya shigo ko, sai kuma aka ware maka aka ce ka nemi tsari daga sharrin gasikin iza wa qaba, nafasati fil uqadi, hasadin iza hasada. Ai su ma duk halittar Allah ne, da an haɗo su sai aka ware shi saboda munin su. Hasada ba kyau. Annabi ya ce mai hasada ba shi da addini, mai hasada faɗa yake da Allah. Allah ya mutum arziki kana jin haushi, to shi ya raba. Ka damu, ba ruwanka da harkar kowa, kai ta kanka kawai, ka yarda da rabon da Allah ya baka. Kaga ya kamata hasadan nan annabi ya ce mu nemi tsari daga sharrinta, ita a zuci take. Mai hasada da ya ganka cikin alheri sai dafin ya baro zuci ya biyo kan ido, ya biyo jijiya, shikenan sai masifa ta faɗa, saboda ya ji haushin halin da kake ciki. Yasa ko alheri ne ya taso maka, kar ka bayyana sai abin ya shigo hannu. Kulmi hasada ya shiga tsakani, abin sai ya ja baya, sai ran da kuka haɗu kuma. Hasada ba kyau, Allah ka kiyashe mu, Allah ka gyara halamu. Saboda haka Allah ta'ala yake ba mu labari, ya ce ka nemi tsari daga sharrin mai hasada iza hasada, lokacin da zai hasada. Hasada kuma an ce wai kayan malamai ne ko nadama kuma ta mata. To duk da Allah ka kiyaye mu.
سورة الناس مدنية وهي 6 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ga suratul nasi mai bin wannan kenan, tana da aya 6 madaniya. Bismillahir rahmanir rahim.
قل أعوذ برب الناس.
Qul a'udhu, kace ka nemi tsari, bi rabbin nas, da ubangijin mutane, rabb mai reno kenan, khaliquhum, wanda ya halicce su, wa malik, ya mallake su. Kasu bi zikri tashrifan lahum, an ambaci mutane saboda ɗaukakar mutane da Allah ya ɗaukaka mutum. Eh, to kana neman tsari daga mai renon mutane suna ƙanana, suna jarirai kenan, shi ke renon kowa.
ملك الناس.
Kana neman tsari daga mai mallakar mutane lokacin suna samari, shi ke mallakar su.
إله الناس.
Abun bautar mutane, shi sun zama dattawa sun san Allah kaɗai ake bautawa.
من شر الوسواس الخناس.
Daga sharrin alwaswas, mai sa waswasi, mai sa waswasi a shaidani kenan. Eh, saboda ainihin wato yana yawan sa waswasi a zuciya, alkannas, yawan buya kuma da an ambaci Allah sai ya buya.
الذي يوسوس في صدور الناس.
Wanda yake sa waswasi a cikin zuciyar mutane.
من الجنة والناس.
Amma shaidanin da kake neman kariya da shi na iblis ɗin mutum da aljan duka, kaji kowanne akwai shi. Alkannasu na shaidan kenan. Na ambaci Allah gudu yake, dan annabi ya ce da an kama kiran sallah, Allahu akbar, Allahu akbar, sai sheka da gudu iya tusa, ya haɗu da tashin hankali. Ana gama kiran sallah sai ya dawo, sai ya zauna. Kun shiga kun ce a daidaita sahu, a daidaita sahu, a daidaita sahu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, za ta da ba ko sai sheka da gudu na ma ya haɗu da fitina. An gama kuma sai ya dace tuna kaza, tuna kaza, tuna kaza. Sai ka ga da kana zaune baka tunani, ka shiga sallah ka shiga cikin tunani, har ka tuno wani abin da yake sa wai kai sauri ke sallar ma ka koma kansa. To da aikin ibilan ne yasa ake so mu riƙa haɗe kafofi da ƴan yatsu da kafaɗu. Eh, saboda haka ana idan muna haɗa sahu zai zama muna ƙaunar juna, in ji annabi. Duk mai canza sahun sallah kuma annabi ya ce ba mamaki ran kiyama a tashi da wata fuskar ba tasa ba, a tashi da wata kama ta wata dabba. Yasa annabi ya ce in yi ruku'u ko amta da ya kama, yana ganin iblis yana shigowa kamar yaron ɗin kinkiya, yana ƙoƙarin ya matsa tsakanin ku shiga don ya bata muku sallah. Yasa ake so mu haɗe, ba wai mu matsa tsantsan yadda in mun zo ruku'u sujada mu wahala ba, amma ana so mu haɗe sahu. Da wani yanzu ka haɗa sahun ma ka haɗa kafa sai ya janye, ka kuma haɗa ya ce malam wanya ta ga ya cike ka takwaro. Ai so ake a haɗe, algafata malam, a haɗa kafa.
Masha Allah, alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka domin ci gaba da samun karatuka. Mun gode.